Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wanda malamin addinin Islama ne mai gudanar da tafsiri a asibitin koyarwa na tarayya da ke Gombe da kuma ƙofar fadar mai martaba Sarkin Gombe, inda a ranar buɗe tafsirin ya kira ga gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe Umar Ahmad Chuso game da sassauta dokar hawa mashin, inda ya buƙaci a mai da shi zuwa ƙarfe 11 na dare. Sai ga sanarwa daga jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Gombe CP Buhari Abdullahi game da ɗage wannan doka zuwa ƙarfe 11 kamar yadda ya buƙata.
Godiya ce za mu yi ga gwamna da kuma kwamishina na police. A'a. Saboda mun yi roƙo a nan, muka ce da gwamna da commissioner of police su ne muke roƙo su sassauta wannan doka ta mashin. Kuma Allah da ikonsa an samu sassauci. Haka dai aka gaya mu. Wataƙila masu hawa social media su ne, don ni ba hawa nake ba. Kila masu hawa sun hau sun gani wataƙila. Amma sai dai an bani labarin cewa an sassauta ne zuwa 11n dare. Daga 11 za su ci gaba da aikinsu. Haka kuka gani ko? To muna godiya da aka ji kukanmu kuma aka sassauta. Domin ina ga kamar mutane ai sun ji daɗin an sassauta ɗin ko? To saboda haka da gwamna da commissioner of police muna godiya domin mun roƙa kuma an saurari kukanmu kuma an tura. Sai dai tun ranar na ce muku in an sassauta to kai ƙoƙari ka bi doka. Ina jin na faɗa ran nan. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka ga cewa duk abin da za ka yi zuwa 11 ka gama. Saboda wallahi idan kai wasa ka wuce 11 suka kama ka, to in ba a yi sa'a ba fushin 'yan awoyin biyun da suka bakan nan zai dawo. A ai gara a gaya ma gaskiya ne. Wannan awoyin da suka bayar na hutu na bayarwa sai ka karya dokar, baka bi doka ba, to shikenan kai ka jawo makanka, kuma za su hukunta ka. A lokacin da za a hukunta ka ba wani a gurin, kai da su ne. Don haka ni kiran da nake muku shine an karɓi sassaucinku da damuwarku da roƙonku kuma an kalla. Don haka kowa sai ya bi doka. Kafin 11 ka yi ƙoƙari ka tattara, ba zuwa za ka yi kana wallahi kaza da kaza da kaza. A'a, kafin 11 ka yi ƙoƙari duk ka yi abin da za ka yi ka koma, saboda ka ga roƙo aka yi, an roƙa kuma an yadda. Sannan na biyu, dokar nan sun ce iya watan azumi ne kadai. Bayan azumi dokar za ta koma yadda take. Yanzu ka ci alfarmar Ramadan. Don haka kada a zo ranar sallah an wuce ka ɗauka ɗan sanda ya manta. Bai manta ba, wallahi bai manta ba. Ka san ba sa mantuwa akan wannan abu, wallahi ba za su yi mantuwa ba. Don haka suna nan suna fako. Ranar sallah kana fitowa in kai wasa za su ce an ce maka da ba ranar iya azumi ne, yau kana azumi ne, za ka ce a to daga nan kulki za ka sha in ba sa. Dan gara mu gaya maka saboda ka samu a bi doka. A na biyu, roƙon da muka yi guda biyu ne, amma ɗaya ba mu ji amsarsa ba har yanzu, kuma za a yi haƙuri za mu sake roƙo. Eh, ai muna ta gaya ma Allah roƙo baya gajiya yana bamu. Ko da dai waɗannan mutane ne, amma dai ai roƙon sau ɗaya muka yi, balle a ce mun dame su. A ranar mun roƙi water board cewa mutane suna kuka ba sa samun ruwa. Har yanzu dai ban dai ji motsin kamar ruwan nan yana ɗan zagayawa ba. Malama water board ana jira. Ai ba mu yi laifi ba ko? Eh, cewa muka yi muna jira.
Kuma muna roƙo malama Water Board a duba wannan al'amari a gani, saboda kuma tunda mun samu walwala har 11 dare, to za mu rinka walwala muna ɗan shan ruwa. Yau wato nan ma sai a taimaka. Sannan muna muku addu'a, in akwai wani abu na sarƙaƙiya da ya sarƙaƙe ku ba ku samu daman sake ruwan ba, muna roƙon Allah ya warware wannan sarƙaƙiyar a samu ruwan. In kuɗi ne babu, muna son ya kawo. In wuta ne babu, muna son ita ma NEPA ta shiga. In kuma menene dai a ciki, duka muna so a kawo. Sannan ku kuma al'umma ku biya, kowa biya kuɗin ruwa. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan kamar yadda na gaya muku, har yanzu wannan ƙasar fa ina fa sake jaddadawa fa a dage fa da yi mata addu'a. Ina fa jaddadawa, ƙasar mun nan a dage da yin addu'a, sannan kuma mu gyara laifuffukanmu. Yawa, wanda duk ya san baya yin da kyawu to ya gyara, ya yi da kyau. Wanda ya san yana munana ayyuka to shi ba ya yi ƙoƙari ya daina, saboda mu samu mafita a cikin al'amura.
Malam Adamu Muhammad Dokoro ya buƙaci al'umma da su yi biyayya ga wannan doka, inda ya kira da cewa gwamnati ta ji kira kuma ta amsa, akwai buƙatar al'umma su ci gaba da bada haɗin kai domin samun ci gaba a jihar Gombe. Aliyu Balagirangi, Bakan Damiya TV a Gombe, Najeriya.